Jama'a, yau na zo zan mana wata magana, amma raina a ɓace. Akwai wata ce ana ce mata Alpha Chas, tana Kaduna, Christian ce. Sai take TikTok. Kun san TikTok namu yanzu kowa ya zama celebrity ɗin kanshi. Sai wani ya ce, "Please, can you recite Quran for us?" Sai wani ya ce, "Ka taɓa ga inda arni ya yi reciting ɗin Quran?" I was like, "What?" Na kalla comment ɗin. Unfortunately, sai na gan yariyan ta yi reciting, ta yi Fatiya. Da ta yi Fatiya, ta yi ƙoƙari a matsayinta na Christian. Magana Allah da Annabi ne. Ko mu da ba cikakken ba Hausawa ba, idan muka tashi reciting ɗin Kur'ani, dole sai an mana gyara saboda yanayin muryanmu. Kun dai gane. Sai shikenan, sai mutane a comment section ɗinta suke ce mata jahila, karuwa, yar iska, waye-waye. Sai kina musulma baki iya Fatiya ba da dai sauransu. Sai yariyan ta fito ta yi bidiyo, ta ce, "Assalamu alaikum, don Allah mutane masu tambaya na ni Christian ne ko musulma, to don Allah da Annabi, ni ba musulma ba, ni Christian ce, kun gan cross a wuyana." Ta yi bidiyo. In ka shiga TikTok kuma in ka san kai wannan, zaka gan bidiyon da nake magana a kai yanzu. Sai ta yi posting ɗin, ta ce, "Don Allah, ni ba musulma ba, wannan abin da na yi, na iyakan ƙoƙari na ne." Again fa, those people ba su barta ba, suka kare binta comment section ɗin da take ce ita ba musulma ba, ita Christian ce. A comment ya fi dubu ya, no, sorry, comment 560 something thousand, daga mai cewa karuwa, daga mai cewa arniya, ki gaggauta ki tuba, in ba haka ba ko kanshin aljanna ba za ki ji ba, daga mai cewa jahila, daga mai cewa waye, irin da zagi, unnecessary zagi. Shine na hau comment section ɗinta na gani yanzu. Mutanenmu Hausawa musulmai, mu ji tsoron Allah. I will say it and repeat myself again. Mu ji tsoron Allah. Islam is a very peaceful religion. Me yasa muka ɗauke shi zama tashin hankali ga mutanen da suna sha'awa su shiga, ko ga mutanen da ma ba su shiga ba? Kana nufin ka je comment section ɗinta ka ce mata ta gaggauta ta tuba, in ba haka ba ba za ta shiga aljanna ba. Kai mai zaginta a matsayinka na musulmi in wayanka ne koko dabaranka koko iliminka yasa ka zo duniya nan a matsayinka na musulmi? Ka gaya mun, babu ko ɗaya. To ita ma haka zalika, Allah ne ya yi ta kuma a hakan yake so ya ganta. Aka ce kada mu zalunce su, mu yi mu'amala ta business da su, mazajenmu su aure su. Kana nufin Allah da ya yi wannan maganan bai san me yake ba ne? Kai daga can kuma ka zo kana commenting, kana zagin to arniya, for what? Yariyar nan tana da ɗabi'u musulmai, tana sa hijabi, tana komi, tana sallama idan ta yi bidiyo. Ka san me a cikin zuciyanta? Ku zo kuna zaginta. Dukkan Hausawanmu ne da musulmai a comment section ɗin nan suna zaginta. Why? Wallahi mu ji tsoron Allah. Kada mu gan wai social media ne kawai. Wallahi tallahi, idan ka ma mutum abu, ko da yayi blocking ɗinka, ranar gobe tashi kiyama za ka kawo mata shaidu guda uku inda ka ganta take karuwanci. Ka sanya shaidan zina yake kuwa? Eh, Hausawan mu ba mu da abin yi a TikTok sai dai faɗa da zagi, cin mutuncin juna. Ga 'yan kudu suna can, sai dai ka ji wani yayi waƙa, an hau challenge ɗin shi ana yi, suna promoting ɗin junansu. Amma Musa bagen hasada da kishi, ko mutum ya yi abu ka hau muryansa ma, ah, ina celebrity, Allah ya sauke hau muryan Sadiya Haruna, ko a'a, ina celebrity, Allah ya sauke hau muryan ta, yarinya ce, wa ya santa? To ke in ma wa ya san ki, ko kai in ma wa ya san ka? Wannan fans da muke raina su, su ne mu. In babu fans, babu mu. Fans ne suka zama da ku haka, amma saboda sun kun zama celebrity sai ku raina kowa, ba kwa kallon kowa da gashi. To wallahi mu bi duniya hankali. Makasudin yin bidiyon nan shine na yi shi saboda Hausawanmu da musulmanmu, wallahi mu ji tsoron Allah, mu daina tozarta mutane, mu daina tozarta mutane. To ka gaya mu, in ma tana da niyyar ta shiga addinin, ta ina za ta shiga? Ta ina? Haka nan kuka ma Munirat Abdulsalam. Ba zan taɓa manta ba, na ji Abuja muna hirar nan da ita, tana kuka da hawaye. Tun tana Christianity ɗinta ta zo Muslim, Muslim people suka takura mata.
Mutum idan ya yi abu, tsakaninka da mutum shine ka mishi fatan alkhairi. Idan ba za ka iya ba, ka yi shiru. Wannan ba Sayyada Sadiya Haruna ta faɗa ba, ba ni na faɗa wannan magana ba. Me kana cikin zamanka ka zo kana ɗora ma kanka rayuwar mutum a kanka? Rayuwar mutum ne fa shi yake rayuwan shi, sannan kabarin kowa daban. In ka ga ba za ka iya kai following ɗin Sadiya Haruna ba, unfollow her, period. Amma ka zo kana zagi mutum karuwa, waye waye, Allah ne kaɗan ya san ɗan wuta, Allah ne kaɗan ya san ɗan aljanna. Sannan bari in gaya maka, Musulunci ba daga sutura ba ne. In baka sani ba, Musulunci a cikin zuciya yake. Ah, Sadiya, kina sa attachment din ne, yana sallah ne, this and that. Baya sallah, na fi ka sani baya sallah, saboda uwata da ubana sun kai ni Islamiyya, na sani. Sannan ba tun nake ban taba sa ciko a kaina ba in ba dai nake al'ada ba. Wannan da kuke gani muna sa, yawancin mu mata, ciko ne. Kun ga asalin gashin mu, ciko ne. Sawa zami kawai for fashion. Idan lokacin alwala yayi, za ka yi ablution ɗinka, ka cire shi, ka sa hijabinka. Amma mutum ya ganka ka yar wuta ce, kai har kana da bakin ce ma mutum dan wuta. Allah ne kaɗai ya san abin da muke aikata a bayan fage. Amma sai mu zo social media mu dinga pretending, most especially you people, they are all pretenders. Wallahi mu ji tsoron Allah. Kan da ka zo a matsayinka na musulmi, ba wayanka bane, ba dabaranka bane, ba iliminka ba. Kuma haka zalika wanda ya zo a matsayin shi na Christian, ba wayansa bane, ba dabaransa bane, ba iliminsa bane. Haka Allah ya so ya ganka, kuma shi ma haka Allah ya so ya gan shi. Jama'a, mu kiyaye. Wanda magana nan kuma ya bata mishi rai, ya yi haƙuri. Amma idan kai min dropping ɗin bad comment a post ɗina kuma a page ɗina, I will definitely block you. Sai mu je kuma sai ka mi shari'a a gaban Allah, saboda bani da time ɗin da zan ce kai ma ka ce. Na fito ne in tunatar da mu da mu ji tsoron Allah. Kar mu ɗauka wannan social media a kanmu muna zace kamar in mun cewa mutum shegiya ko karuwa ko ranar gobe tashi kiyama Allah ba zai tashe mu da wannan magana ba. Ka ji tsoron hakkin mutum, gwamma ka yi zunubi tsakaninka da Ubangiji. Babu wanda bai aikata laifi, shi Allah gafurur rahimu ne. Amma idan ka yi laifi ma mutum fa, kunya zai hana ka zo ka same mutum ɗin nan ka ce mishi ya yi haƙuri, ka zalunce shi? Babu. Kuma shi ya fi komi masifa. Wallahi tallahi mu guji hakkin mutane. So that's all I can say. Ina ma kowa fatan alkhairi.